Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban duk wata al'umma a faɗin duniya. Sai dai a halin yanzu matsalar shaye-shaye na kashe goben matasan daga zama shugabannin al'umma, musamman a Najeriya. Da yake jawabi yayin kuɗubar idin babbar sallah, limamin masallacin Juma'ar unguwar Hotoro da ke jihar Kano, Sheikh Hadi, ya bayyana illar shaye-shayen da ke haifarwa.
Duk wanda yake yin wannan abubuwa ya sani yana lalata rayuwarsa. Baka za ka taɓa samun shugaban ƙasa ɗan ƙwaya ba, ko gwamna ɗan ƙwaya ba, ko ɗan majalisa ɗan ƙwaya ba, ko ciyamomi ɗan ƙwaya ba, ko kuma sauran aza wato political appointment 'yan ƙwaya ba. Ma'ana, da ba su yi karatu ba, ba za su kai ga wannan matsayin ba. Da haka a kula.
Shi kuwa a nasa ɓangaren, mai garin Hotoro, Alhaji Ashiru, ya ja hankalin al'umma da su gudanar da shagulgulan bikin sallar cikin lumana.
Shine a ci gaba da zumunci, a sallah cikin lafiya da kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali, a kuma kula da yara, kuma a taimaki juna, a ci gaba da kuma addu'o'i na samun zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Kamar da kika yau rana ce ta sallah, ranar Idi, babbar sallah, kuma kamar inda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, an cika wannan masallaci na unguwar Hotoron Kudu mai albarka domin gabatar da sallah da sauraron huɗuba kamar inda addinin Allah ya tsara. Ana gaisawa da jama'a, ana zumunci da kuma dai abubuwa da ya tanada na ganin cewa lallai ƙasa ta zama guda ɗaya, al'umma sun zama guda ɗaya, an samar da zaman lafiya kamar yadda liman ya huɗuba, kowa ya kula da wato tarbiyya ta maƙocinsa na ɗan uwansa kamar inda ya tsari yake, domin a samu ingantaccen zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban arziki.
Cikin yan uwa suna Arfa a yau, suna can suna gode wa Allah. Mu da mutanen gida Najeriya muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kaddara mana wannan rana. Fatan mu Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya ninninka, Allah ya kai mu kuma baɗi, ya sa mu gani, kuma ya fi mana kurakuran mu, abubuwan da muka aikata na kuskure wanda ba daidai ba.
Sallar Idin ta bana ta zo wa al'ummar tarayyar Najeriya a cikin wani yanayi na rashin tsaro da wahalhalu da kuma matsin rayuwa. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.